Daban. Can akwai NBuild, wanda a ciki wasu ke koyar gini, suke koyar plumbing, suke koyar carpentry, suke koyar bakery and confectionery, suke koyan housekeeping da sauransu. Haka kuma wayancan, in kun yi kallo da kyau, a matsayinka na matashi, ɓangarori ne wanda mutum zai dogara da kansa, ya riƙe kansa, ya gina kansa, ya gina communitinsa, ya gina 'yan uwansa. Duk mutane suna rayuwa a kai. Lokuta da dama idan mukan iya tunani a harkar sana'o'i a yau, duk mai sana'ar hannu ta irin wayannan abubuwan da muka lissafa, mawuyaci ne ka da shi yana talauci na ba ko sisi a da wannan gwamnatin tarayya take kallo. Ya dace a ce matasa da suke zaune a yau sun amfanu, an ƙirƙiro wani shiri da za su amfanu domin dogaro da kai. Matsalar jari, sai ka je makarantar koyon sana'a. Makarantar koyon sana'a ba haka sakin zaka na zuwa ba, dole akwai buƙatar fidda kuɗi da yin wasu abubuwa. Haka gwamnati ya kai hankalinta ta karkato, to me yasa ba ta engaging ɗin ku ba a cikin wannan shirin, tunda ku 'yan ƙasa ne? Ku kasance kun mora, kun koya, kun je kun riƙe kanku. Gyaran waya abu ne mai matuƙar amfani, abu ne mai matuƙar tsada a wannan zamanin da muke ciki. In ka jera mutum 1000, zai wahala ka samu mutum 90 da wani abu ba sa mu'amala da waya. Sannan kuma idan ka je inda ake gyaran wayoyi, za ka ga alhazai ne. A waya ɗaya sai a caji mutum 2000, 3000. Ka gyara iya wannan, ka karɓi wannan kuɗin a ranar, ba kai ba talauci. To yaya kake gani in an ce an kama waya biyar a rana ɗaya? Wani ɗan albashi ne mai aikin gwamnati zai iya samun 10,000 a aikinsa a kullum? In ka irga 10,000 sa 30, nawa za ta baka? To a kenan sana'ar hannu abu ne da yake da muhimmanci, ya kamata mu matasa mu daure mu kalle shi, mu zo mu kawo hankulan mu koya. Ba ko sisin ka, sai ma gwamnati tallafi da take baka lokacin da ka zauna ake koya maka. Kar ka ji cewa idan an baka wannan kaya za ka je ka sai ba gwamnati ka cuta ba, kanka ka cuta. In an baka wannan kaya lokacin da ake koyar ma, na sani an yi sati 3 ana koyar muku, gashi za a yi wani sati 3 ana nuna muku yadda abin yake a zahiri. To idan haka ne, ya kamata mu mai da hankali mu koya. Aƙalla in ka samu wani ilimi, wanda bai taɓa shiga aji ba ma yana iya yin gyaran waya. To bare kai da ka shiga aji, ka zo kuma kake ƙara shiga aji a karo na biyu. To yana da kyau a gare ku ku tsaya ku mai da hankali akan dukkanin abubuwan da ake koya muku, ku koya. Idan kun koya, za ku koyar da wasu. Ka koya, ka koyar da wani, shi ma ya koya, koyar da wani. Duk kun samu hanyar cin abinci kawai ɗaya. To mu sa a ranmu ba kawai mun zo ne a ba mu wani kuɗi a sati ba mu kashe shi. A'a, mun zo ne mu koya. Lokacin da muke koya, muka ɗauki wannan dabarun aiki, muka je ka ɗan buɗe ɗan shago a titin anguwar kake gyara, ko ka tafi kasuwa inda aka tanada dan ku, ka zauna kake koya. Aikin ka nagartacce da ka koya nan shi zai ja ma customer, ka ga cewa kai ma ka zama wani Alhaji cikin shekara guda. Ka fi ƙarfin abinci, za ka taimaka iyayenka, za ka taimaka 'yan uwanka. In kana da iyali, ka riƙe su. Na sani akwai mutumin da yake harkar gyaran waya. In aka ce ma ga abin da yake yi, sai ka sha mamaki. Ya mai da hankali.